Allah ya halicci kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne daga albarka, sai ya halicci idanuwansa daga kunya, sai ya halicci kunnuwansa daga kishi, sai ya halicci harshensa daga zikirin Allah, sai ya halicci labbansa daga tasbihi, sai ya halicci fuskarsa daga yadda, sai ya halicci ƙirjinsa daga ikhlasi, sai ya halicci zuciyarsa daga rahama, sai ya halicci tunaninsa daga tausayi, sai ya halicci tafukan hannunsa daga karamci, sai ya halicci gashin jikinsa daga ciyayin aljanna. Gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ciyayin aljanna. Sai ya halicci miyansa daga zuma. Shi yasa miyan Annabi zaki ne sallallahu alaihi wasallam. In ya ɗauki yaro ƙarami ya sa mai harshe a baki, za ga ya kama yana tsotsa. Kuma idan yaro ya tsotsa harshen Annabi, to sai ya kwana ya wuni bai kama nonon babarsa. Wannan miyan ya kosar da shi. Sannan akwai ilimai iri daban-daban a cikin miyan sallallahu alaihi wasallama. Akwai ulumu, akwai ma'arifu, akwai haƙa'iq, akwai daqa'iq, akwai laqa'iq, akwai raqa'iq, akwai mawahib da sauransu, duka a cikin miyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci naman jikinsa daga garin almiski na aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi zufa sai ka ji kamshi, saboda can ciki ma kamshi yake. Mu ne muke barazana, sai ga mutum yana wari, da ya shiga ɗaki ya ɗan goga turare sai ya fito, amma da an rana ta gasa shi sai asirin sai ya tono. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba za ka san kamshinsa ba ma sai rana ta gasa shi. Idan rana ta gasa shi sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi zufa, to a lokacin ne za ka san yaya kamshinsa yi, domin za ka dinga jin kamshi yana tashi. Kuma kamshin Annabi sallallahu alaihi wasallama kala kala ne fa, kala kala ne. Kamar yadda ka san kai ma a ɗakin ka kana da turare kala kala. Akwai turaren madara, akwai turaren ruwa, na madaran ma akwai alƙalin goma, akwai kafin kafi, akwai binta sudan, akwai wane ne wace ce, kaji ko? To haka nan shi kuma na fesawan shi ma iri daban-daban. To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana cikin gidansa, idan zai shiga ɗakin sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, irin ƙamshin da zai yi daban. Idan zai shiga ɗakin sai da Ummu Salma, irin ƙamshin da zai yi daban. Idan haka nan duk sauran matan, kowace idan zai shiga ɗakin ta ƙamshinsa daban. To haka nan kuma idan zai je masallaci, ƙamshin da yake yi daban. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai je fagen daga yaki, ƙamshinsa daban. Haka nan kuma idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai je ziyara wani daga cikin sahabbansa, ƙamshinsa daban. To haka za ka riƙa ji shi ƙamshinsa iri daban-daban ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ta'ala ya halicci ƙasusuwan jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga kafir ne na aljanna. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya halicci haƙoransa daga albarka, ya halicci ƙafafuwansa daga mai da lamari ga Allah, ya halicci dantsansa daga kuwa na Allah tabaraka ta'ala. Bayan Allah ya ƙare halittarsa a haka, sai ɗauke shi kacokan, sai kawo mana shi, sai ya ajiye mana, sai ya ce: "Hazihi hadiyatun minni ilaikum, fa'rifu qadraha wa waqqiruha wa azzimuha." Ga kyauta na daga gare ni, ni Ubangiji, zuwa gare ku, ku bayi. Wannan kyauta ku mutunta ta, ku girmama ta, ku ƙasaitar da ita, ku azzama ta. To shi ne irin wannan zaman da muke, wannan kyautar ne da Allah ya bamu, muke mutunta ta, muke girmama ta, muke ƙasaitar da ita, muke azzama ta.